Ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam, ya ƙara lafiya da imani, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin fitar ruwa mai kama da ruwan ƙasa bayan mace ta kammala al'ada? Yaya matsayin wannan ruwa da wankan da ta yi kuma ruwan ya fito?" A magana mafi inganci, ruwa da ke fita mai kama da ruwan ƙasa ko kama da ruwan ɗorawa, a magana mafi inganci, bayan an kammala al'ada, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan muka duba cikin littafin Majmu'un Fatawa na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai, a cikin volume na 10, shafi na 207 zuwa 208, ya amsa wannan tambaya, inda ya kawo hadisai guda biyu. Na farko hadisin Ummu Atiya radiyallahu anha da Hamna bintu Jahash, wanda hadisan sun inganta a cikin Mishkatul Masabih ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, a namba na 561, cewa wannan abin da ke biyowa bayan jinin al'ada baya hana sallah da azumi. Ana ganin sau lokaci ruwan ƙasa-ƙasa, wani lokaci kuma ruwan yellowish, wato kamar a ce ruwan ɗorawa-ɗorawa haka. Wannan baya hana azumi, baya hana sallah. A magana mafi inganci, bai hana mu'amala ta aure. Hadithin Ummu Atiya cewa ta yi, "Kunna la nu'addul kudra wa sufra ba'da tuhuri shay'an." Mun kasance ba mu damuwa da mu irga kwanaki na abin da ke biyowa bayan al'ada wanda ke kama da ruwan ƙasa ko kama da ruwan ɗorawa, ba mu damu da shi, bi ma'ana ba ma counting ɗinsa a cikin kwanaki na al'ada. Hadisi kuma na Hamna bintu Jahash radiyallahu anha kuma cewa ta yi, manzon Allah suka tambaya akan in sun kammala al'ada sai wani abu ya ci gaba da zuwa, ya yi ta zuwa, ya ta zuwa, sai su riƙa kokwanton sallah ko azumi. Da suka gaya masa, ya ce, "Inna ma hiya rukba min shaitan." Wannan rudarwa shaidan yake so ya muku, yana so ya hana ku yin sallah a kwanakin da kuma ba ku a cikin al'ada ne, sai ya riƙa tunkuɗo abun don ya hana ku yin sallah, ya hana ku bautan Allah. Don haka sai ce, "Fatahayyidi sittata ayyam aw sab'ata ayyam faghtasili." Sai ki zauna ki yi kwanakinki da kika saba na al'ada, kwana 6 ko kwana 7 da kika saba. Abin da ya ɗoru a kai, idan kika ga ya koma wannan ruwan jajaja ko ruwan ƙasa-ƙasa ko ruwan ɗorawa-ɗorawa, wannan ba al'adan ba ne, ana ɗaukansa ne a matsayin ko istihaba ko abin da ya kama da haka. Amma ƙa'ida shine idan ya zo shi ya ɓata alwalarki, sai lokacin sallah ya yi, in lokaci ya shiga sai ki sabunta alwala, sai kuma ki yi sallah. Bi ma'ana tawadda'i inda kulli salatin, a lokacin kowace sallah ana jaddada alwala insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala